Tarihin yadda aka yi ginin ganuwar Kano, wato Badala a yanzu, wacce daga nan ne aka rinka fitar da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya. A cikin tarihin namu dai a wancan satuttukan mun fara baku tarihin ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. An samu 'yan tagwaye, shine sai aka sawa ƙofar ruwa ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. Mu kawo muku tarihin Kano tun shekara ta 1112. A wannan lokacin mun ba ku tarihin ƙofofi da dama irin su ƙofar Kansakali, Kabuga, ƙofar Waika, ƙofar Ruwa, ƙofar Adama, ƙofar Namata, duk ga su nan dai ƙofofi da dama mun ba da tarihinsu. A wannan karan muna cikin ƙofa ta gaba, wato ita ce ƙofar Bulbula. Ita dai wannan ƙofar Bulbula ita ma a cikin garin Kano take. Sabida haka in kuka biyo mu kuka danna subscribe, kuka danna alamar ƙararrawa, za ku ga yanda batun yake daga bakina, inda za ku ji yanda aka rinƙa yi a wancan lokacin. A yanzu za ka iya cewa shekara 1000 da wani abu kenan. Lokacin babu ci gaba, Kano jaki ake da shi, ba a da doki da sauran abubuwa. Kuma duk gidajen ana yin su ne wanda za ka iya cewa ba gini ne na ma ƙasa ake yi ba. Ana yin gidajen ne irin wanda ake yi na danga, na yanta da sauransu dai, irin wanda ake yi ko wani shan kwabo wanda kuma ba gini ba ne dai da sauransu. Kuma su irin dangar gidan ana yi ne da dashi, zogale da dai sauransu irin wancan abubuwan. Ba a ma samu damar da za a samu darajar yadda za a rinƙa sa kara ba. Duk daga baya ne irin wayannan abubuwan da dabaru suka rinƙa zuwa aka rinƙa wannan ƙoƙarin. A wancan lokacin dai mun tsaya a ƙofar Shinkafa ne, wannan karan kuma muna cikin ƙofar Bulbula. Bayan ci gaba da gini da Yusa ya yi, ana ci gaba da tafiya, ana kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe irin na wancan lokacin na Maguzawa, inda suke masa waƙa da cewar Gijimasu makankari uban 'yan aiki, kai ka fara yin aikin gayya a Kano. Ba dukara ke yin tsaiko ba, ko da kwangwala sai zaɓaɓɓe. Suna ta dai kiɗe-kiɗensu da irin wayannan waƙe-waƙen irin wanda suke yi, suna tafiya ana aiki kuma aiki suke tuƙuru. Irin wanda dai kuka riga kuka sani Maguzawa akwai su da ƙoƙarin yin aiki da kuma ƙoƙarin noma, inda suka dinga yin wannan ƙofofi da dama. Duka duka wayannan ƙofofin da aka rinƙa yi shekarun ba wasu mugun yawa ne da su ba. Sabida haka aka ci gaba da wannan aiki ana tafiya, inda aka biyo ta Garangamawa, Warure, Makasa, duk nan haka wannan badalar ta rinƙa biyowa. Har sai da aka zo daidai asibitin Aisami, wanda asibitin Aisamin yana nan a yanzu. To a daidai inda wannan asibitin Aisamin yake, a nan gurin Yusa, wato mai kama sarki aiki wanda ake kiran shi da Makama, ya tsaya ya shata ƙofar gari, inda ya ce a nan gurin za a fidda ƙofar gari. Dama haƙan gwalalan da ake yi, ana yin haƙan ne ana ɗibo ƙasa inda ake fitowa da ita a tara ta da yawa himili guda, sai kuma a kwaɓa ta, sai a yi tubali, sai a zo a sassaka, sai kuma a kwaɓo wata sai a rinƙa cikewa. Wannan shine matsayin bulo da cokin da ake yi na wancan lokacin. Kuma ana yin katangar ne da matuƙar kauri wacce ba duk abu ne zai sa har ta zo ta samu wata matsala ba. Duk wani technology a lokacin babu shi. Ana yin ta ne da kaurin gaske. Don ko da irin gidajen da muka ɗan tattarar, za a ga katanga ta yi rabin mutum faɗi a kwance haka ko fiye da haka. Ba za ka iya ritsa ta ba ma wata. To irin wancan, to kuma wannan kuma an yi ganuwa ce ta gari, sabida haka an ninninka wannan lissafin. Shi Usman Gijimasu shi ya sa ake aikin. Amma yanzu da ya samu Makama, wato mai kama sarki aiki, sai ya koma ya ci gaba da aikin fada, inda yake ci gaba da sarauta. Shi kuma Makama kullum suna wajen aiki, ana ta yin aiki. Kuma wannan lokacin Daga gidan sarauta ake fito da abincin da ake ci, ake ci gaba da yin wannan aikin. Kuma mutane sun zo wannan aikin, birni da kuma na ƙauye, inda aka cika ake ta yi sabida biyayya irin ta wa'incan mutanen a wancan lokacin. Aka zo aka gina badala, aka zo aka kawo ƙyaure na ƙarfe mai kyau mai ƙwari aka saka. Dama an riga an san Kano tana da arzikin dutsen da ake yin ƙarfe. Wannan ta sa ma wasu da dama suka rinƙa shigowa cikin garin Kano suna siyan irin wannan, kuma suna yin ƙira irin ta takobi, fatanya da dai kayan noma da sauransu. Dama Allah ya azurta Kano da irin wannan. Wannan dalilin ne ma ya sa ma Kano Maƙeri ya zo Kano, wanda yake mutumin Gaya ne, don ya ci gaba da ƙira, ya zauna a gindin Dala, inda ya ci gaba da ƙira, kuma Kano ta zama sunanta Kano daga wajen ƙirar da yake yi. Bayan an gama wannan ƙofa ne, inda Yusa ya aika wa mahaifinsa, ya zo ya duba ya gani, ya ce ƙofa ta yi. Sabida haka ya naɗa sarkin ƙofa, kuma sannan ya ce ya sa wa wannan ƙofa ƙofar Ɓulɓula. Ita dai wannan ƙofa ta doshi waccan ƙofa wacce ake kira da ƙofar Kansakali daga nan asibitin Aisami. Inda bayan an gama ƙalƙale ƙofa ne, shi kuma yanda tarihin Ɓulɓula yake, ita dai Ɓulɓula 'yar Barbushe ce. Akwai wato wanta wanda shi ne Gwale, akwai kuma Shinkafa wacce ita ma yarta ce. Duk waɗannan 'ya'yan Barbushe ne. Babarsu kuma ita ce Kadaɓa, wanda shi ne don sabida kar a manta da haka Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda ya ce a saka sunan nasu don sabida kar a manta da su. To bayan wani ɗaukan wani lokaci ne kuma inda Sarkin Kano Malam Umar ɗan Kanajeji ya zo, inda shi kuma a nashi zamanin ya daɗa ƙara ƙofofi. Dama idan an tashi za a ƙara ƙofofi, sai a ga ta ina ne kuma Kano take ci gaba da faɗaɗuwa, inda ya gano cewar za a daɗa ƙara ƙofofin ne daga ɓangaren kudu, inda aka rushe wa'innan wasu daga cikin ƙofofin, aka kuma fara gina wasu. Wannan ta sa Kano ta sake samun sababbin ƙofofi, kuma aka rasa wasu ƙofofin. Sabida haka idan kuna bin mu a cikin wannan channel namu na Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ku ci gaba da jin yanda muke jero ƙofofin nan na jihar Kano ɗaya bayan ɗaya. Idan mun gama da su kuma za mu zo mu fara ba ku tarihin sarakunan su ma a ji yaya suka dinga bugawa da yaƙe-yaƙe da aka dinga yi, da wasu abubuwa da aka dinga yi na tsatsube-tsatsube, da irin yadda Malam Bahaushen yake a wancan lokacin. Sabida haka idan kun biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, za ku ga irin yadda ake bugawa, irin wannan abubuwa da aka dinga yi a wancan lokacin. Mutane ne masu ƙwazon noma da kuma ƙoƙari a kan duk abubuwan da suka sa kai. An fara dai ƙofar ne a shekara ta 1112. Amma kuma a lokacin da aka zo wannan ƙofa wacce daga ita sai ƙofar Kansakali, an haɗe su sun tafi sun haɗu da ƙofar Kansakali, sai ya zama shekara ta 1130 kenan. Idan ka ware za a ga an yi shekara 18 ne ana yin wannan gini na ganuwa har aka zo wannan gurin. An rufe Kano kenan ruf, inda aka yi mata ƙofofi ana rufe ta ba tare da wani abu ya zo in an kawo yaƙi an ci gari da yaƙi ba. Wannan karon kuma Kano ta faɗaɗa. Shi kuma Sarkin Kano Umar ɗan Kanajeji, inda shi kuma ya zo zai faɗaɗa ƙofofin. Idan kuka biyo mu a wani satin mai zuwa, za ku ji yanda shi kuma ya faɗaɗa ƙofofinsa, inda aka rinƙa samun ƙofofin irin su Gadon Ƙaya, Duka Wuya da sauransu. A wannan lokacin babu Duka Wuya, babu wayannan ƙofofin Nasarawa da sauran wayannan ƙofofin dai da suke a jere har izuwa ƙofar Kabuga, duk babu su. Daga baya za mu ji ya aka yi shi kuma ya fitar da nasa ƙofofin, kuma guda nawa ne. Shi dai Usman Gijimasu ɗan Warisi ya gama ƙofofinsa, lokacinsa ya shuɗe, shi kuma za mu ji yaya ya dinga yin shi kuma nashi ginin. A zamanin Sarkin Kano Malam Umaru ɗan Ibrahim Kanajeji, shi kuma a wancan lokacin ya zo zai faɗaɗa yanda ƙofofin suke. A zamaninsa Aka dinga samun tashin gobara sabida gidajen du na danga ne haka da sauransu. Nan da nan aka dinga gobara, aka dinga gobara. Shine idan aka je wajen tafsirin Jalalaini, sai Malam Umaru ɗan Ibrahim Kanajeji sai ya tashi sai ya bayani da cewa kowa ya dage ya ringa yin gidan laka sabida yawan gobara da ake yi a samu sauƙi a cikin wannan. To kuma mutane suka dinga ji, suka dinga haƙa ƙasa suna yin bulo wanda yake tubali ne a wancan lokacin, suna bi kuma suna yin gini irin na ƙasa. Amma dai sau da yawa dangar tana kasancewa ta kara ne da dashi da zogale da dai irin wa'innan abubuwan. Sabida haka bayan da ramuka suka yawaita kuma a cikin Kano, shine aka rinƙa samun kududdufi. Daga an yi ruwa sai ruwa kuma ya taru. Idan ruwa ya taru sai ka ga guri ya cika da ruwa, aka rinƙa samun kududdufai. Shine a wannan lokacin Malam Umaru ɗan Ibrahim Kanajeji ya naɗa hakimin kududdufai, inda ake ce masa ɗan kududdufi. Sabida haka aka rinƙa samun irin wayannan sabida zamani yana daɗa ci gaba, ana daɗa samun ci gaba ana yi. Gidan sarauta na farko dai da aka fara yi shine gidan da aka aje kayan tarihi na yanzu. Sai kuma gida na biyu shine asibitin Hasiya Bayero. Sai gidan sarauta na uku shine inda a yanzu kuma Sarki Aminu Ado Bayero yake. Wannan haka aka dinga yi. Ku biyo mu a wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In za ki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai, munafukar banza, munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Za ta fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon Hausa series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannen miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai, kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan, ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi, ka yi haƙuri.
An Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku tarihin yadda aka yi ginin ganuwa a wancan lokacin har zuwa yanzu, ƙofofin da suke da kuma ƙofofin da babu su.